Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na uku. Yanzu yaushe zaka dawo ka fara shirin hadda? Saudat ta tambaya tana daga ƙasan bishiyar darbejiyar da ke samar musu da inuwa a tsakar gidan, wadda ta shimfiɗa tabarma tana shan hantsi. Umma, na yi tsammanin za a bari sai na haɗa kuɗin yunifom tukunna. Ya amsa yana kai kofin ruwa bakinsa. A'a, neman kuɗi ba zai hana ka karatun addini ba, Yasir. Yana nufin mun fi bawa boko muhimmanci kenan? Kuma ma ai abbanka ya ce yau zai je ya kawo insha Allahu. Kawai Yasir ya ce, kasancewar ya sanar da shi inda zai je ya kawo ɗin. Wurin da akwai, amma samu da wuya da wulaƙanci, sannan a baka abin da bai kai ya kawo ba. In ta tashi ne da su ci gaba da fafutuka su nema wa kansu kawai su dogara ga Allah ba sai ya koma ba. Sahel ne ya fito daga uwar ɗaki, sanye da wandon uniform army green da kuma riga green check, sai dai ya saka rigar a baibai. Umma, ina sandal ɗina? Ya tambayi Saudat. Ya fito shi ta da hannu ya ƙaraso kusa da ita. Nan ta kwaɓe masa rigar da hannunta guda ɗaya. Ta gyara masa domin ɗayan hannunta akwai manjan taliyar da take ci domin kada ya ɓata shi. Sannan ta sakalo wuyan Sahel ta taimaka mishi ya saka rigar a daidai. Zuwa lokacin har Yasir ya je ya ɗauko masa sandal. Sahel ya dafa kanshi da yake yana ƙasa ya durƙusa ya saka mishi. Ba a batun safa, domin zuwa lokacin abokan tafiyarsa har sun shigo da 'yar sallamarsu. Yaya, kai sai yaushe zaka koma makaranta? Ya tambayi Yasir domin ya fi son tafiyarsa a tare gaba ɗaya. Yara ba sa iya cin zalun shi, kuma shi ne ya sama masa abokan karatu na kirki waɗanda suka daidaita a matakin karatu da ma matakin rayuwa. Uwa uba idan da 'yan canji a hannunsa yana ɗan siya musu taɓa kalashe, kuma dama Suhail akwai kwaɗayi. Satin gaba za mu tafi tare insha Allahu. Ya amsa tare da komawa ya ɗauko mishi jakar bayan shi wacce ta kasance 'yar ɗinki mai ɗauke da littattafai guda uku. Mai farin layi da kuma jan layi sai kuma mai gida-gida. Sai fensil ɗin shi guda ɗaya, wanda kullum Sahel sai ya yi zaman feƙe shi har ya yi tsini. San baya barin shi ya durƙushe, shi yasa cikin sati guda yake ƙarar da fensil guda ɗaya. Sallama suka yi ma Yasir da Saudat suka riƙe hannun juna sannan suka wuce zuwa makaranta. Ni ma bari na hanzarta kada oga ya riga ni isa shago. Ya ce yana tattara kwanon da ke gaban Saudat da wanda Sahel ya yi amfani da shi ya kai su gurin wanke-wanke. Bai ajiye su ba sai da ya wanke su tas, har ma da tukunyar da aka dafa abincin. Kwalandar da rabon Kamal ke ciki ce kawai ya bari, sai ƙaramar tukunyar da aka soya manja a ciki. Nan ya wanke bakinsa ya sake taje gashin kansa kafin ya yi sallama wa Saudat sannan ya wuce zuwa inda za shi. Allah ya yi maka albarka yarona, ya kawo haske da nasara a cikin rayuwarka. Da amin ya amsa, yana jin daɗin addu'ar ta kafin ya ja silifas ɗinsa da suka fara suɗewa ya fice daga gidan. Fitar shi babu daɗewa Kamal ya dawo hannunsa riƙe da baƙar leda. Rigar shi gaba ɗaya ta sha tamborin datti da kuma ruwan kayan miya shi ma duk ya bushe. Sannu da dawowa Saudat ta yi masa daga zaune, domin ba za ta iya miƙewa ta tare shi ba. Ajiye ledar da ke hannunsa ya yi a gabanta. Da sassarfa ya isa bakin tukunyar ƙasar da suke zuba ruwa wacce suke ɗaukar ruwa tamkar a firij. Nan ya duka tare da ɗauko 'yar kujera 'yar tsugunnu. Ya dire ta tare da zama a kusa da ita. Kai kofin ya yi bakin shi ya sha ruwan mai ɗan yawa sannan ya ja numfashi. Sannu da dawowa. Yaya kasuwar? Ta ce da shi cike da kulawa. Kayayyaki suna tsada Saudatu. Abin sai dai addu'a kawai. Amma har gwarin ba sauƙi. Jijjiga kai kawai ta yi. Nan ta shiga buɗe ledar da ya shigo da ita. Kayan miya ne gwala-gwaji sai kuma crayfish wanda ta ce masa tuwo za ta yi da daddare. Ina kuɓewar? Ta ɗago tana tambayarsa. Kuɓewa ta ninka kuɗinta. Shi yasa kawai na dawo da abin da aka samu domin na san za mu fi buƙatar kuɗin. Amma ka san Yasir baya son miyar kuka. Ya ci gaba da haƙuri, wata rana za a ci abin da yake so. Jan numfashi Saudat ta yi. Allah ya ƙara buɗi. Da amin Kamal ya amsa mata cikin jin daɗi. Ya matso hannunsa a cikin aljihu sannan ya ciro tsofaffin 200 guda biyu. ‘Yan 200 biyu, ɗari ɗari har ma da hamsin hamsin a ciki. Ya gyara zama ya ƙirga su sannan ya ciri 500 500 ɗin ya miƙa wa Saudat sauran. Gashi, 950 ne. Ki haɗa da na wurinki mu ci gaba da cefane har mu ga abin da Allah zai yi. Wannan kuma, ya miƙa mata sauran dubun hannun shi. Zan ƙaro wani abu a tura ma Umma.
Ta fara ƙorafin babu kuɗi a hannunta. Ni kuma kin ga ga wata yayi tsakiya. Sai dai a lallaɓa har a samu albashin ya iso. Ta jinjina kai domin gamsuwa da ƙudurin shi. Duk da shi ma kuɗin albashin da an riga an cinye shi tun kafin ya zo. Ya miƙe kan ƙafafun shi tare da sakin dogon numfashi. To bari na fara watsa ruwa kafin in karya. Sai na wuce gurin aikin. Raina ce ta tashi Fauziya daga baccin da ta samu ta mayar da safe bayan daren jiya ta hana ta rintsawa. Mutane uku ne a kanta, amma kuka ta kwana tana yi kamar ta a baki. Ƙarfe 8:30 ne safiyar Alhamis, amma ma'aikatan gidan gaba ɗaya sun tsaftace ko ina da duk wani lungu da saƙo na gidan duk girmansa. Ƙamshin turaren wuta ne kawai yake tashi haɗe da sanyin AC, wanda an rage ƙarfin shi saboda masu jego. Amma duk wanda ya shigo gidan cikin irin wannan yanayin zafin ba zai so ya fito ba. Bai jira an wanke su ba Alhaji Tahir ya faɗo ɗakin. A lokacin Hajiya Fauziya na ƙoƙarin shayar da Raina, ko za ta rufa musu asiri ta daina kukan da take yi. Good morning, Habibti. Ya ce da ita yana ƙoƙarin zama ba tare da wani damuwa ba. Ganin hakan ya sa mutanen ɗakin gaba ɗaya suka kama gabansu. Maiti, ina kwana? Ta maida masa da gaisuwar. Tana ƙarawa da, kaga 'yan rigimar nan ta hana mu bacci ko? Ya murmusa. Kwana 5 kenan, amma har yanzu wani ɓangare na jikinsa ya rasa gasgata cewar wanzuwar Raina a cikin rayuwarsu gaskiya ne ba mafarki ba. Duk wata sarauniya ai da rigima aka santa, Fauza. Oke, haka ma ka ce? To gobe a wurinka za mu kawo ta ta kwana. Kai ma sai ka ɗanɗana rashin baccin ka ji idan akwai daɗi. Sai da ya dara kaɗan. Da kuwa kin ga yadda ake raino mai kyau, ba irin naku na 'yan koyo ba. Zancen nashi ya saka ta darawa ita ma. A haka ka ce? To kuwa kada ka zo daga baya ka ce ba haka ba. Ki gwada ni mana ki gani. Ya ce yana miƙa hannu ya karɓi bebin, ganin ta cire bakinta daga jikin Fauziyar. Zo nan ‘'yan albarka, baiwar Allah. Fauza tana so ta yi miki sharri ko? Ya ce yana lakutar fuskar Raina. Ita kuwa ta shiga murmusawa tamkar ta san abin da yake faɗa. Masha Allah, tubarkalla. Fauza, kamar kakin yarinyar nan kika yi. Leƙa fuskar Raina Hajiya Fauziya ta yi. Ni kuwa ban ga kamar da ake cewa muna yi da ita bacci. Haka hanci na yake na anane? To ta girma ne kin ga hancin nata bai tsiro ba? Ya amshe zancen nata cikin salon tarewa ‘yar shi faɗa. Oh, ashe hancin ma shuka shi ake yi da zai tsiro ko? Ciza labban shi yayi, yana ɗan jijjiga kai. Idan ma bai fito ba za mu yanke naki ne kawai mu dasa mata. Tunda ke kin tashi daga aiki. La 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 la, sarauniyar babanta ne ba nawa ba. Ku je can ku ƙarata da muninku. Ta ce tana taɓe baki. Mun ji, mun gode, kuma za ki maimaita. Ya sumbaci kuncin Raina, sannan ya maida ta zuwa ga Fauziyar yana faɗin. To mu mun fita, sai a yi mana addu'a. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya tsare, kuma ya sa a samu abin da aka je nema. Da amin ya amsa, yana juyawa bebin ta callara ƙara. Iye, to ai sai ka zo ku tafi tare. Kaga tun yanzu ma ta fara nuna min fifiko. Juyowa ya yi, ya dawo yana faɗin. Don kada ki wuni kuka ne, amma da tare za mu tafi da ita. Ya sake manna ma Raina sun ba kafin ya juya ya fice yana jin kukanta na dukan zuciyarsa. Ba a ɗauki awa guda ba mai jego ta fito cikin rantsatsen leshi da kuma jaririyarta a cikin ƙayataccen shawul. ‘Yan barka har sun fara sintiri, da waɗanda zuwansu na farko kenan, da kuma waɗanda so da girmama abin duniya ne yasa suka sake dawowa a karo na barkatai. A cikin baby basket aka saka Raina, duk mai son kallonta sai dai ya je ya leƙa ta, domin kada a saka mata tsamin jiki da gajiya wurin yin fasin-fasin da ita. Na aka fara shigo da abin kari ga masu zuwa barka. Nan suka zauna suka baje shi tsaf, kafin a ɗora abincin rana shi ma su yi masa illa. Hira ta zauna suka sha da baƙi da dama, waɗanda da yawa daga cikinsu bata wayi fuskarsu ba. Ta jima suna hira da mutane sannan ta nemi izinin cewa za ta je ta kwanta, kasancewar Raina ita ma ta samu bacci, domin a daren jiya bata bar su sun yi bacci ba. Bata sake fitowa ba sai da aka yi azahar, nan ta zo ta sami yawan mutane sun ninka na ɗazu. Kamar ma yau ne suna. Haka ta zauna aka sake sabuwar gaisuwa, masu barka suna daɗa shigowa suna yi mata barka. Yanzu sake komawa za ka yi? Ta ce tana jingina da jikin wardrobe ɗinsu da ƙofofin suka ɓaɓɓalle.
Amma gyara ya gagara, saboda damuwoyinsu na yau da kullum ya fi ƙarfin wannan. Ina da zaɓin da ya wuce wannan ne, Sauda? Kina gani dai sati ya kusa ƙarewa yaron nan yana zaune a gida. Gashi ke ma EDD ɗinki ya kusa. Ba zan so har ki haihu Yasir bai koma makaranta ba. Kamal ya sanya rigar da ta ciro masa yana mai saka botir ɗinta. Kin ga ke ma da kin shirya da mun je kin yi musu barka. Hajiya Fauziya ba za ta ji daɗi ba idan baki je ba bayan ta roƙe ki akan cewar ki dawo. Taɓe baki Saudat ta yi. Tana zagaye da jama'a, ina za ta lura da wani rashin zuwa na. Ki yi haƙuri mu dai je ɗin. Ta turo baki. Ni fa ba daɗi nake ji ba, baban Yasir. Sauke murya ya cikin lallashi. Ki yi haƙuri, Saudat. ‘Yan uwana ne, babu yadda zan yi da su. Shi zumunci a ƙafa yake, ba wai da dukiya ko kuma da wani abu ake yin sa ba. Tana zunkuɗe-zunkuɗen baki ta shiga shiryawa. Shi da kansa ya fita wajen kiran Sahil a wurin wasa kasancewar yau Alhamis babu Islamiyya. Shi kuwa sai murna yake yi ganin cewar za a je unguwa. Cikin zumuɗi ya shirya. Har sun fita ta jawo musu ƙofa, Yasir ya shigo da uniform ɗin hadda. Ina wuni, Umma? Ina wuni, Abba? Fita za ku yi ne? Gidan Alhaji Tahir za mu je yin barkar sabuwar jaririya. Cewar Kamal. To sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ya ce yana nufar hanyar ɗakinsu domin ya ajiye jakarsa domin ya ɗebo yunwa. Ai yanzu kam shiryawa za ka yi mu je. Ka taya ni da wannan sarkin rikicin. Saudat ta nuna Sahil wanda ya washe wa Yasir ɗin haƙora baki ɗaya, murna na cika shi. Sosa kai yayi. Umma, zan shigar da haddata ne. Ba jimawa za mu yi ba ai za mu dawo. Sai mu siyo sabon batir ɗin Totland, kaga sai ka shigar da haddar taka da daddare. Da to ya amsa. Sannan ya shiga ɗaki ya sako t-shirt ta gwanjo, wacce ta kasance navy blue da kuma baƙin wando. Ya fito ya ɗauki buta, sannan ya ƙarasa bakin rariya ya ɗauraye ƙurar ƙafarsa. Ya koma ɗaki ya shafa mai a ƙafa da kuma fuskar tashi wadda sai ƙyalli suke yi. Bai manta da taje gashin kansa ba. Kafin lokacin da ya gama, Saudatu ta gaji da tsayuwa ta samu kujera ta zauna. Amma kuma bata ƙosa da jiran nashi ba. Duk da ma baya yi da sanyin jiki ko kaɗan. Mu je, Umma, ya ce da ita. Yana mai kama hannun Suhail. Kamal ya riga da ya wuce nema musu masu napep, don haka suka miƙe suka fita a tare. Zuwan Saudatu gidan karo na biyu kenan. Tun bayan auren Alhaji Tahir da Hajiya Fauziya wanda ya kasance shekaru 2 baya, sai kuma yau da Allah ya azurta su da samun ƙaruwa. Amma kuma gani take yi kamar an ƙara wa gidan girma da kyau. Wai duk wannan gidan mace ce ‘yar mace, take tunani a ranta. Shi kuwa Kamal ƙiyasta yawan miliyoyin da aka zuba wurin tada gini irin wannan kamar ba a ƙasar Najeriya yake yi ba, inda miliyoyin mutane ke fama da yunwa da fatara da kuma talauci. Mamaki yake yi yadda har mutane za su iya rayuwa su kaɗai a irin wannan wargajejen gidan, su yi bacci cikin kwanciyar hankali. Tunanin Yasir kenan shi ma a ransa. Dakatar da su da security ya daga ƙofar shiga shine ya dawo da hankalinsu zuwa gare shi. Tun kan aje ko ina Saudatu har ta fara shiga ɓacin rai. Bayan yanzu wasu suka shiga a gabansu ba tare da an tuhume su ko kuma an bincike su ba. Malam, ina zuwa? Cewar security ɗin da ya toshe idanuwansa da baƙin gilashi. Ba zuwan Kamal na farko ko kuma na biyu kenan ba. Don haka ya saki murmushi tare da cewa, "Ofisa, baka gane ni ba ne?" Ban gane ka ba, kaiwa. Ɗan uwana ne mai gidan nan fa. Sunana Kamal. Mun haɗu shekaran jiya na zo gun mai gidan, ka manta? Ya ƙarasa da sakin ƙaramar dariyar sanayya. Domin ya san yanzu kam dole ya ɗago shi. Tunda zuwan shi na bayan ma hana shi shiga yayi har sai da yayi sa'a Alhaji Tahir ɗin ya dawo a lokacin. Ya ce masa ya je ya dawo saboda abinci ya dawo ci, kuma ba daɗewa zai yi ba domin ana jiran sa a ofis. Ya yi tsammanin yau idan ya dawo yana da direct ɗin pass na shiga gidan. Amma sai security ɗin nan ya ɗan zaro gilashin idanunsa. Ya lanƙaya shi a karan kan hancinsa. Ya ƙare musu kallo daga Kamal ɗin har Sahil a wulaƙance. Sannan ya maida gilas ɗin ya ƙwama. To idan haka ne, ai mu ma ‘'yan uwansa ne. Please, kar ka ɓata min lokaci, ku bar nan. Mu tafi, Saudatu ta ce da Yasir. Ya kuwa ja hannun ƙanin shi suka juya za su bar wurin. Sai Kamal ya yi saurin riƙo hannunta. Ya san idan ta tsaya shi ma Yasir ɗin zai tsaya, ba zai taɓa tafiya ba. Kamal ya ƙara faɗaɗa murmushi.
Kafin ya dubi mai gadin ya ce, "Wallahi ni ɗan uwansa ne ofisa. Mahaifinsu da kuma mahaifiyata. Ubansu ɗaya, uwa kawai suka raba." Iye kamar baya jin shi, ya juya wajen wata mota da ta tunkaro gidan yana mai gaida su, fuskarsa a sake, sannan ya bada izinin a wangale musu gate su shiga. Abban Yasir, ko aljanna ake rabawa a gidan nan ya kamata mu haƙura hakan nan. Saudat ta ce cikin ƙosawa da kuma ɓacin rai. Juyawa ya yi, ya fuskance ta cikin faɗa-faɗa. Haba Saudatu, ki zama mai haƙuri mana. Zai bar mu mu shiga fa. Ki bar ni mu yi magana da shi. Jinjina kai ta yi. To shi kenan, mun yi gaba sai ka iso. Ta riƙe hannun yaranta da niyyar yanzu ko ya tsayar da ita ba za ta tsaya ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Wasu sun zo a gabanmu an bar su sun wuce, wasu sun zo a bayanmu ma an bar su sun wuce, amma mu an hana mu mu shiga? Ko dan su suna cikin sutura ta mutunci, sun yi kwalliya sun yi kyau tamkar waɗanda suka zo suna. Juyawa suka yi suka fara tafiya, har sun kusa ƙure garin gidan. Shi kuwa Kamal ya ji haushi, don haka bai dakatar da ita ba, kuma bai bi bayanta ba. Nan ya ci gaba da roƙon mai gadi akan ya bar shi ya shiga, domin ya je ya haɗu da Alhaji Tayar idan yana ciki. Umman Yasir, aka kwala mata kira daga cikin adaidaitan da ya wuce su. Hakan ya saka ta saurin waigowa domin ganin waye mai kiran nata. A ƙofar gidan da suka baro mai napep ɗin ya faka. Inna Larai ce ta fito tare da ya fito Saudatu da hannu. Sakin fuska ta suka nufi wurinta. Sauran 'yan aikin suna fitowa da kayayyakin da suka zo da shi. Kar da ya mun sha saɓani Umman Yasir. Cewar Inna Larai domin a tunaninta har sun fito daga gidan za su tafi gida ne. Wallahi Inna Larai, ina wuni yaya zafi? Miƙa wa mai adaidaita sahun 1000 ta yi, bayan sun gama cire kayan ya miƙo mata canjin 200. Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya mazajen nawa? Rage tsayi kaɗan Yasir ya yi, ya gaida ita ta amsa da, a'a, mai gida irin wannan shigar suwaga haka? Ina fa jiran cefa ne. Sai ya murmusa tare da sosa ƙeya a kunyace. To ku shiga wannan adaidaita sahun ya mai da ku mana, kin ga sauƙi ya zo muku. Ba sai kun taka zuwa ƙarshen titin nan ba wanda ba a samun abin hawa cikin sauƙi. Ta luma hannunta a cikin jakarta ta ciro wata ₦200, ta haɗa da canjin hannunta sannan ta damƙa wa Yasir tana cewa, to gashi, na sayi wankan nan domin ya yi min. Ka fa yi kyau mai gidan. Saurin jan baya ya yi, yana ƙoƙarin ƙwace hannun shi amma ba ƙaramin riƙo ta yi masa ba, domin ta san halinsa sarai. Ba ka taɓa ba Yasir kuɗi ya karɓa. Ki bar shi kawai inna dan Allah, ya ce kamar zai yi kuka. Na ƙi na bari. Salon gobe ka kunce auren, tunda ka yi wanka na ƙi yabawa. Ta dunƙula masa kuɗin a hannu kafin ta sake shi ya shiga mata godiya. Kwatance ta yi wa mai adaidaitan na unguwar da za su je, kana ta yi musu ciniki. Saudatu kuwa ta yi sauri ta shige ciki ganin Kamal ya tunkaro su. Ta riga ta saka wa ranta cewa ba za ta shiga gidan ba kada ma ya ɓata lokacinsa. Don haka ta ce ma Yasir su yi sauri su shigo su tafi. Inna Larai, ba a bar mu mun shiga ba fa. Cewar Suhail, ganin da gaske komawa gida za su yi. Kallon Saudatu ta yi a kaikaice, domin tabbatar da zancen Suhail. Wai haka Umman Yasir? Babu komai wallahi inna. Shi ne abin da bakinta ya ce mata. Amma hannunta duka ya kai wa Suhail. Sai dai ya riga da ya gudu ya ɓuya a bayan Yasir. To me yasa? Ta tambaya a fusace. Shiru Saudatu ta yi, ganin cewa har Kamal ya iso inda suke. Ta kawar da kai gefe. Shi ma kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai yana gaida Inna Larai. Sannan ya amsa da, kin san da ke an canza masu tsaron gidan. Shi yasa nake tunanin ko wannan bai waye da fuskata ba. Kaɗan ya rage Saudat ta saki tsaki, amma ta maze. Inna Larai ta ƙarasa wurin security ɗin. Akan me za ka hana ɗan uwan mai gidan shiga gida? Sai da ya sake cire madubin idanunsa, ya kalli Kamal wannan karin a mamakance. Tun daga kan rigar gwanjon da ke jikin shi haɗe da zuwa jeans ɗin da ke jikin shi wanda ya sha ruwa ya gama koɗewa. Gashi bai wata samu gugar arziki ba. Har zuwa komai da yake tare da shi wanda bai yi kama da na ahalin gidan ba ballantana kuma a yi tunanin sun haɗa jini da su. Oh, wai dama ɗan uwansa ne da gaske? Cike da takaici Inna Larai ta ce, haba, kai kuwa malam ɗan sanda? Aikin da aka ɗauke ku kenan saboda Allah?
Idan tsare mutane za a dinga yi ana yi musu tambayoyi, kamata ya yi ana tsare kowa, ba wanda ya zo a mota da wanda ya zo a ƙafa a nuna bambanci ba. Amma wannan ba yi ba ne ko kaɗan. Wulaƙanta ɗan adam ba abu ba ne mai kyau wallahi. Ta je ta jawo hannun Saudat. Mai Napep daman da ya riga ya dire ta ganin za a ɓata masa lokaci. Har ta wuce da su ciki tana balbali. Kamal ma ya yi saurin bin bayan su. Sahil banda tsallen murna ba abin da yake yi. Yasir kuwa yunwar cikinsa ce kaɗai ta dame shi. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.